السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهدي، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kamar yadda aka saba a rana da lokaci irin na yau, muna haɗuwa a wannan masallaci mai albarka don mu ƙara tunatar da kawunanmu al'amuran da suka shafi addininmu na musulunci. Muna yin karatu a littafin Al'adabul Mufrad, littafin da Abu Abdullahi Muhammad ibn Ismail al-Bukhari rahimahullahu ta'ala ya rubuta. A yau Litinin 25 ga watan Muharram, shekara ta 1442 bayan hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya zo daidai da 14 ga watan tara, shekara ta 2020 miladiya. Insha Allah ta'ala za mu ci gaba daga inda muka tsaya a makon da ya gabata. Idan ba manta ba, mun tsaya ƙarshen babi na 230 daidai. Ta haka a yau insha Allah ta'ala za mu ci gaba a farkon babi na 231 a kan hadisi na 579, shine babu sakinul qura. Na malam ya ce babu sakinul qura. Wannan babu zai karantar da mu zama a alƙarya, shine sakinul qura. Abinda malam yake nufi da alƙura a wannan shine yana nufin albadiya, irin ya za mu ce al'alkufur, shine ma ba'uda min al'ardi anin nasi fala ya murru bihi ahadu. Shine irin ƙauyukan nan wanda suke cikin lungu da ya sun yi nisa da sauran mutane, kuma mutane ma ba su suka bi ta hanyarsu ba, ba wata hanya wanda za ka bi ta garin, waɗanda suke can ƙauye guda ware da mutane. To irin waɗannan garuruwan ko irin waɗannan ƙauyukan su ake ce ma alƙura a wannan babin da Imamul Bukhari ya kulla. Mun gane? Shi ne ya ce babu sakin alƙura. Wannan babin zai karantar da mu zama a irin waɗannan wurare, me ladabin musulunci game da zama a irin waɗannan wurare, ƙauyuka wanda suke ware kuma suke da nisa, wanda mutane ba su suka bi ta wurarensu ba, don babu wata hanya wadda take sadarwa tsakanin wani gari da wani gari. Malam ya ce haddasa Ahmad ibn Asim قال حدثنا حيوة قال حدثنا بقية قال حدثني صفوان قال سمعت راشد ابن سعد يقول سمعت ثوبان يقول قال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم لا تسكن الكفور فإن ساكن الكفور Kasakin al-qubur. Qala Ahmad: al-kufur al-qura. Malam ya ce wannan hadisin ya karɓo shi ne ta hanyar Ahmad ibn Asim, shi kuma ya faɗi malaminsa har ƙarshe ne isnadin ya tike a kan Sauban. Saubana kuma sahabi ne. Ya ƙulu, Saubana yake cewa: ƙala li Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya yi mani magana, ya ce da ni, manzan Allah ya ce mashi: ya kai Saubana, la taskunil qura ko la taskunil kufur, fa inna sakinal kufur ka sakinil qubur. Manzo Allah ya ce mashi: la taskunil kufur, kada ka zauna a irin ƙauyukan nan wanda suke da nisa da garuruwan mutane, suke a ware, kuma babu wata hanya wadda ke bi ta mutane balle su gitta ta ƙauyen. To manzo Allah ya ce masa kada ka zauna irin wannan ƙauyuka. Fa inna sakinal kufur, domin mazauna irin waɗannan ƙauyukan, ka sakinal qubur, kamar mazauna kaburbura ne, kamar mazauna kaburbura ne. Ƙala Ahmad, Ahmad ya ce: alkufur alƙura. Sai alkufur yana nufin alƙura. Mun gane? To waye Ahmad a nan wannan wanda malam ya ce ƙala Ahmad? Malamai suka ce yana nufin malaminsa a wannan hadisin da ya ce haddasa Ahmad ibn Asim. Shi Ahmad ibn Asim shi ne ya faɗi wannan, ya fassara wannan alkufur ɗin da cewa yana nufin alƙura. Shi ne sai ya ce ƙala Ahmad, Ahmad ya ce, yana nufin malaminsa Ahmad ibn Asim. Kamar yadda muka ce, malamai suna cewa abin da ake ce ma alkufur wanda aka fassara da alƙura shine ma ba'uda min al-ardi anin nasi, gari ko ƙauyen da yake da nisa daga mutane, fala ya murra bihi ahadu, kuma ba wani mai gittawa ta irin waɗannan ƙauyukan. Wa ahlul kufur inda ahlul madani kal amwat inda al ahya'i fa ka'annahum fil qubur. To kaga idan aka ce musu kamar suna zaune cikin kabari, ba za ka haɗa su da garuruwa ba wanda ake kai komo a cikinsu, suke da hanyoyi, suke da alaƙa da waɗansu garuruwa na kusa da su ko na nesa da su, ba za ka haɗa su da su ba. Su irin waɗannan mazauna waɗannan garuruwa kamar su ne rayayyu, su kuma waɗancan kan amwat, kamar matattu ne kenan. Shi sanya aka ce kamar ma'abuta kabarbura ne, faka annahum fil qubur, sai zaman to kenan kamar suna zaune a cikin kaburbura. Ya zo a cikin Faidul Qadir, sharhin Bukhari, malamin yake cewa la taskunul kufur, kada ka zauna a kufur. Sai ya fassara shi da ai alqura alba'idatu anin nas allati la yamurra biha ahadun illa nadiran. Yace alkufur su ne irin waɗannan alƙaryoyin ko ƙauyuka alba'idatu anin nas, wanda suna da nisa da mutane, allati la yamurra biha ahadun illa nadiran, wanda da wahala ka ga wani ya bi ta wuce ta wurin, illa nadiran, sai lokaci bayan lokaci, sai lokaci kaɗan haka. To irin waɗannan ƙauyuka masu nisa su ake ce ma alkufur, kuma ana ce musu alƙura. Mun gani da aka ce fa'in da sakinul kufur ka sakinul qubur, shi ma da ya zo a cikin littafin Faidul Qadir, ai huwa bi manzilatil mayyit la yushahid al amsar wal jam, sumiyat kufuran li'annaha khamilatun maghmuratun al ism, laysat fi shaharatil mudni wa nibahatul amsar Wa fi tafsir al-mawsim bit-taysir ma'anahu anna ahlal qura li bu'dihim 'anil ilmi kal mauta, ay li jahlihim wa qillati ta'ahudihim li amri dinihim, wa min thumma qila al-jahilu mayyit wa in lam yudfan, baituhu qabrun wa thawbuhu kafan. Suka ce ma'anar cewa da aka kira su kamar kaburbura saboda nisansu da garuruwan mutane, ƙauyuka, sun shiga can daji ko sun yi ƙauye guda. Saboda irin wannan nisan nasu sai zamanto ilimi ya musu nisa. Za a ga irin waɗannan wuraren akwai ƙarancin ilimi. Su ne ba su da malamai, kuma da wahala wani malami ya tashi ya koma wurin ya zauna. To saboda wannan ƙarancin ilimin da ke cikin sai suka zama kamar matattu. Shi yasa sai aka ce zama a wurin kamar zama cikin kabari ne. Ai an kira su wannan ne saboda jahilcinsu da kuma ƙarancin cakuɗeɗeniyarsu da mutane da ƙarancin saninsu ga al'amura na addini. To dama shi jahili ana ce mashi matacce. Jahili ana ce mashi matacce. To shi sanya saboda jahilcinsu, saboda sun yi nesa da mutane, sai ake ce musu alƙura ko alkafur. Sai aka ce zama a wurin kamar zama ne a cikin kabari. Wa fihi annahyu an sukuna albadiya wa nahwu zalika fa innahu mazmumun lima zukira. Wa qad dalla ala dhalika an nass alqur'ani. To sai malamai suka ce a cikin waɗannan hadisan akwai hujjar da take nuna cewa shari'a ta hana zama a irin waɗannan ƙauyukan, domin zama a irin waɗannan ƙauyukan abin zargi ne lima zukira, saboda abubuwan da aka ambata a baya. Alhamdulillah. Na ba sa karatun addini. To Allah sauke. Na haka wannan ƙalubale ne ga wannan al'ummar. Wallahi matsalolinmu yawa ke gare su, kuma ana ta karatun nan inda ake yi. To sai ma wani abu ya faru sai ya gama karatun ba inda waɗansu ma ba su ma san inda aka nufa ba. Sai ga al'ummar har yanzu tana cikin rashin wayewa ta addini, tana cikin rashin wayewa ta zamani ba. To shi ya sanya manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana zama irin wannan wurin, domin ko kai kana da addini in ka je wurin wala sai ka koma kamar su. Yanzu akwai wani ɗan sanda suke ba mu labari, can kuɗin nan ya tafi aiki, aka kai shi wani ƙauye, shi kaɗai ne musulmi, kuma ya daɗe wurin. To da waɗansu 'yan uwa musulmi suka je wurin, aka ce akwai musulmi nan garin, aka ce eh, suka ce yana ina, aka nuna musu shi. To sai suka ga bai da bambanci da arnan wurin, yana da shan giya, bai sallah. Sai suka kira suka ce mashi, wai kai ba musulmi ba ne? Bai ce wala shi musulmi ne. Bahaushe ne? Sai shi bahaushe ne, ya hiduwar garinsu cikin Kaduna State ne. Su to ya haka? Ya ce wallahi shi ne lokacin da ya zo nan wurin yana sallah. To da ya zo shi ɗaya ne, ce tun yana yi har ya gaji, shi wa sai dai da wai ka je ya gajiya ya ce to ya ce da a ce mu biyu ne ina ɗan samun wani wanda muke yi tare, ƙila da ban daina ba. Kaga me ya jawo mishi? Zama cikinsu, zama cikinsu. To shi yasa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana zama irin waɗannan wurare. Mun gane?
Allah ya sa mu dace. Na to sai malam ya ce wannan hadisin hadisi ne sahihi, hadisi ne ingantacce. Muhammad Nasiruddin Albani rahimahullahu ta'ala ya inganta hadisin. Imam Dabarani ya fitar da shi a littafin shi Musnadu Shamiyi. Sannan haka Imam Baihaqi ya fitar da shi a Shu'abul Iman. Haka Imam Dabarani ya fitar da shi a littafin shi Al-Awsat. Da haka hadisin ya inganta. Mala ya ce haddasa Ishaq qala akhbarana Baqiyatu qala haddathani Safwan qala sami'tu Rashid ibn Sa'd yaqul sami'tu Thawban qala qala lin nabiy sallallahu alaihi wasallam ya Thawban la taskun al-kufur fa inna sakin al-kufur ka sakin al-qubur. Wannan wata ruwaya ce ya kawo, ma'anarsa ɗaya ce. Ya ce ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce mani ya Thawban, ya kai Thawban, la taskun al-kufur, kar ka zauna a ƙauyukan da suke gefen mutane kuma babu ilimi. Bayan da sakin al-kufur, domin mazaunin irin waɗannan wurare, ka sakin al-qubur, yayi kama da wanda yake zaune cikin kabari. Allah ya sa mu dace. To yanzu an ce ba a zama, to ana iya zuwa a je a dawo, ko a je ziyara, ko a je wani abu kamar haka nan, ana iyawa. Yanzu dai wannan shi babin abin da ya ce kada a zauna wurin, ga kuma dalilin da ya sanya aka ce kar a zauna. Wato in ka je waɗansu wurare, musamman irin ƙauyukan da ke cikin daji ɗinnan, cikin duwatsu, idan ka je jihohin da ke da dazuzzuka kamar Zamfara ɗin nan, to wani wurin in ka shiga, mutane dai ba su zuwa wurin. Sannan ba mutane ba su zuwa wurin, ba wani abu da ake na ci gaba wurin. To irin waɗannan wuraren, zuwan wurin ma aiki ne, an ba ta kama ba abin da zai kai mutum. To irin waɗannan wuraren su ake nufi. Shi ya sanya musamman a irin wancan lokacin. Amma kun ga a yanzu akwai ci gaba na abubuwan hawa da ma hanyoyin sadarwa. Dan ba ni manta, akwai wani ƙauye da muka taɓa zuwa cikin Maru Local Government ne a Zamfara State. Lokacin ana yin MP3 ɗin nan, cikin dajin Allah ta'ala ne, saman duwatsu za ku dinga hawa. Amma abin da ya bani mamaki a ƙauyen na mafi yawancin yaran ƙauyen, mazansu da mata, za a kowa yana da MP3, an mai lodin ɗin waƙoƙinsa kala-kala, kawai na ta ci. To kaga duk da suna cikin daji, amma sun samu wata hanya wanda waɗansu saƙonni ke je musu. Shi yasa shi waɗannan a wancan zamanin hadisin samun irin waɗannan ƙauyukan suna da yawa. Amma irin wannan zamanin namu zai wahala yanzu ka samu irin waɗannan ƙauyukan wanda za ka ce ba su da wata alaƙa da mutane, ko da ba ta ilimi ba ce ba. Mun gane wannan bayanin? To rashin alaƙan nan kuma yana da illa. Akwai wani taro da muka je na zaman lafiya ne, hanyoyin da za a bi a samar da zaman lafiya. To a lokacin cikin waɗanda suka yi jawabi wurin akwai shugaban Miyetti Allah na jihar Katsina. Ya yi wata magana, har gobe ina jinjina maganar shi, kuma ina jin tsoron maganar shi kar ta zama gaskiya. Domin abin da yake cewa, ya ce kun ga Fulanin nan da ke cikin daji, abin da ya cutar da su, ba su da ilimi na addini, ba su da ilimi na zamani. Ya ce amma suna da 'yar alaƙa da Mutane. Su suna da alaƙa da civilization. Domin matan suna shigowa gari sai da nono. Mazajen suna zuwa cin kasuwa. Kaga macen nan in ta to tallan nono za ta yi hudda da mutane 'yan cikin garuruwa. Wannan huddai ba makaranta ba ce ba, amma suru wannan hudda za ta ɗan san wani abu ko yaya ne. Haka su ma mazajen suna ɗan shigowa cikin garuruwa suna hudda. Ya ce to su da suke da wannan kwantak da hadara ta birane suke wannan ta'addanci. Suke wannan ta'addanci. Ya ce to 'ya'yansu yanzu yara 'yan shekara 7, 'yan shekara 9, ya ce wallahi suna nan cikin daji, ba su taɓa shigowa cikin gari ba. Kuma wannan yanayin yanzu ya sanya ba za su iya shigowa gari ba. Wanda wannan me yake nuna? A daji za su girma su yi rayuwarsu su kare ta a cikin daji. Ba ilimin na addini, ba na zamani, kuma ba kwantak. Ya ce to waɗannan mutanen kuma ga makamai a hannunsu. Ya ce to yana jin tsoron kada illar da za su yi ya zama ta fito waɗannan muni. Ku gane abin da yake so ya nuna? To shi ya sanya ake siffanta irin waɗannan mutanen da kamar mutane wanda suke zaune cikin kaburbura, cewa jahilci ya yawa cikinsu. Shi ya sanya babban ƙalubalen da ke kan wannan al'umma shine ba wai a sa ƙarfi a danna mutanen nan ba, za a iya wannan, amma ba shine mafita ba. Wala sai dan ɗan adam ba abin da ke kontrolin ɗan adam sai imani. Ko ba haka ba? Za ka zo ga abu kana so kuma ka samu damar da za ka iya ɗauka, amma me zai hana ka ɗauka? Imani, tunda ka san ba naka ba ne, ba za ka taɓa masu kaya ba. To duk ɗan adam idan aka ce ba yadda wani abu wanda zai dinga taka mai birki, to yana da matsala kuma yana da wuyar sha'ani. To shi sanya yana daga cikin hanyoyin da za a bi a magance irin waɗannan matsaloli shine a shiga dazuzzukan nan a karantar da mutanen nan addini. To amma za a shiga? Shi ne ƙalubalen. A hanyar da za a bi a shiga wannan mai sauƙi ce. Akwai shugaban Izala na Ɗan Musa Local Government, har gobe yana son mu je wa'azi. Ya ce shi ko cikin garin barayi ne zai iya kai wa mai wa'azi, saboda su in za su yi wa'azi suna aika musu. Yana gaya mu, ya ce ya sha zuwa wa'azi, a zuwa a ɗauke shi da babur su tafi wa'azi cikin barayi. A ce yana wa'azi ma saman tebur, ɓarawa zai zo da zandame mai bindiga shi ya saka sadaka, ya kalle ya ce Allah saka da alheri. Ta Allah ya sauke. To shi ya sanya ilimi shi ke raya ɗan adam kuma shi ke raya garuruwa. Idan ɗan adam bai da ilimi, shi da matacce duk ɗaya ne. Idan gari ba ilimi, wannan garin da shi da matattu duk ɗaya ne. Su da matattu duk ɗaya ne. Don haka wajibi ne al'umma ta farka daga baccin da ake, a tashi tsaye fala a yada ilimi, a karantar da mutane addini. Kuma wani kuskure da ake yi yanzu, ƙauyen da ba su da addini sai ɗan Shi'a ya je musu da addini, da zuwan shi da rashin zuwan shi duk ɗaya ne ko ba ɗaya ba ne ba? Wala duk ɗaya ne, ƙila ma gara da bai ce ba. To haka in ƙauye kuma 'yan Kala Kato suka je, da zuwansu da rashin zuwansu duk ɗaya ne. So ko da akwai wayewa ta addini amma ya zamanto ta Shi'a ce ko ta Kala Kato ce, ana nan da cikin matsala, su da matattu duk ɗaya ne. To dole sai ilimi ya je musu, ilimi mai kyau, aƙida ta je musu, aƙida ta Ahlus Sunna wal Jama'a. Mala ya ce babu albadu ila tila. To wannan babin shi kuma zai karantar da mu zuwa. Suka ce albadu, abin da ke albadu ila tila shine Ai kharaja ila al-badwi shine fita zuwa irin waɗannan wurare, shine albadu ila tila. Albadu din shine al-khuruji ila albadwi, fita zuwa irin waɗannan wuraren masu nisa inda ba mutane. Sannan ila tila, haka nan fita zuwa altila. Abinda ke altila shine ƙoramu, ƙoramu wanda za a galibi ƙoramu su ma inda suke ai ba mutane. To ya halatta ana iya fita a je wurin ko ziyarar wani ko yawon buɗe ido ko wani abu dai kamar haka nan, ba da niyyar zama ba, ba da niyyar a zauna ba. Mun fahimci bayanin, mun fahimci bayan babu. To sai malam ya ce haddasa Muhammad ibn Sabbah قال حدثنا شريك عن المقدام ابن شريح عن أبيه قال سألت عائشة عن البدوي قلت وهل كان النبي صلى الله عليه وسلم يبدو؟ فقال نعم كان يبدو إلى هؤلاء التلا. An karɓo wannan hadisin daga Miqdam ibn Shuraihi an abihi, shi kuma ya karɓo daga wajen mahaifinsa. Shi kuma mahaifinsa ya ce sa'altu Aisha, na tambayi Aisha matar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama anil badwi, game da fita zuwa ƙauyuka ko daji inda ba mutane. Sannan ya wa hal kana nabi sallallahu alaihi wasallama yabdu, shin kuma manzan Allah yana irin wannan fitar? Yana irin wannan fitar? Faƙalar, sai Aisha ta ce kana yabdu ila haula ittila. Eh, manzan Allah yakan fita ya je wajen waɗannan ƙoramun da ke cikin daji. Altila shine masailul ma, irin ƙoramu dai haka na cikin daji. Wani lokaci manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yakan fita ya je wajen irin waɗannan ƙoramu da makamantansu cikin daji. To galibi idan ya fita, waɗansu malamai suka ce manzala yana irin wannan fitar ne idan yana son kaɗaici wani lokaci, sai ya fita wurin, kila akwai wani abin da zai yi ko wani makamancin haka, sai ya ɗan kaɗaita da mutane, sai ya shiga irin wannan wuraren. To kaga dai abin da hadisin yake nuna mana shine in zuwa ne a je a dawo, to babu laifi, ana iya zuwa a dawo. Amma abin da aka hana shine a je a zauna wurin a tare. To zama wurin yana da illa, amma don a je a dawo, to wannan babu laifi. Mun gane? Shi ma zuwa a zauna din idan da manufa ne ta yada addini ko wani abu makamancin haka, babu laifi. Kamar a samu wani malami sai ya je wurin ya zauna don ya karantar da su addini su mutane, babu laifi, wannan yana da kyau. Mun gane? Allah ya samu dace. Mala ya ce babu a tu'adatu fil umur. Sai babi na gaba shi kuma haka ne ko akwai sauran hadisi da ko? Mala ya ce haddasa Abu Hafsin ibn Ali qala haddasa Abu Asim an Amru ibn Wahab qala ra'aytu Muhammad ibn Abdullahi ibn Usaid idza rakiba wa huwa muhrimun wada'a thawbahu an mankibaihi wa wada'ahu ala fakizaihi fa qultu ma hadha? Qala ra'aytu Abdullahi yaf'alu mithla hadha. An karɓi wannan hadisin ta hanyar Muhammad ibn Abdullahi ibn Usaidin. Aka ce idza rakiba wa huwa muhrimun, idan ya hau dabbarsa, wa huwa muhrimun, alhalin ya yi harama da aikin hajji ko umara. Kun san idan mutum zai tafo aikin hajji ko umara, ai daga miƙatinsu zai yi harama. Idan ya harama zai sanya harami sai ya nufo Makka. Idan daga Madina ne, daga Zulhulaifa zai yi harama. Daga Zulhulaifa zai yi harama. To kaga shi wannan aka ce an gan shi, shi Abdullahi ibn Usaidi, idan ya hau dabbarsa ya taho, zai taho Makka, daga miƙatinsa yana cikin harama.
Wa za a thawbahu an mankibaihi, yakan cire tufafinsa daga mankibaihi, nan kafaɗinsa, tunda dama ai tufafin guda biyu ne, za a ɗaura guda a yafa guda. To wanda yake saman wuyan shi ɗin nan kafaɗin sai ya cire shi. Mun gane, yana bisa abin hawa. Wa wada'ahu ala fakhizaihi, in ya sanya, in ya sabke shi, kaga zai tattara a nan saman cinye shi kenan, tunda bisa abin hawa yake. Fa qultu, sai aka ce mashi, ma haza, wannan kuma me kake yi? Kala, sai ya ce, ra'aitu Abdullahi yaf'alu mithla hadha, na ga Abdullahi yana yin irin haka. Wani Abdullahi yake nufi? Shine Abdullahi, eh, wa? Abdullahi ibn Mas'udin kenan. Yana daga sai shi ma haka ya gan shi yana yi. Kun ji hadisin da kyau ko? To me mahallin shahid a cikinsa? Na? Ko ba mahallin shahid?
Akwai
Na mene ne?
wani shi ne idan mutum zai je irin wuraren haka, zai iya ɗan yin shiga irin tasu.
Eh. Zai iya
Zai iya ɗan yin shiga irin tasu mutanen.
susuwa. Ya ba babin shiga irin tasu ake magana, babin zuwa ake, babin halaccin aje wurin. Ko mu ce babu muhallin shahid. Wa alaikun salam. Iza to na
In ya hau abin hawa yana mai ɗaura,
harama da aikin hajji ko umara, ai
ai kan hanyar shi zai haɗu da irin waɗannan.
zai
Kan hanyar tafiya zai iya haɗuwa da irin waɗannan.
yauwa a kan hanya, ai tun da daji ne dole sai an yi ne, sai an mutu irin waɗannan ƙauyukan, ko ba haka ba? Mutum ya taho daga Makka, daga Madina zai taho Makka, to a kan hanyarsa dole zai gitta irin waɗannan ko ƙoramin ko kuma irin waɗannan ƙauyukan wanda suke gefe, wanda babu ilimi a cikinsu. To ashe kaga dan ka bi ka wuce hanya ta biyo da kai, shi ma wannan ba laifi ba ne ba. Abinda dai aka hana shi ne a je a zauna ɗin, in ba zama ne na karanta zuwa ba ko wani abu kamar haka nan. Wa ma zalika hadisin bai inganta ba, domin a cikin isnadinsa akwai Amru ibn Wahab ad-Da'ifi. Ka duba cikin isnadin akwai Amru ibn Wahabin. حدثنا أبو حفص ابن علي قال حدثنا أبو عاصم عن عمرو ابن وهب. To Amru ibn Wahab da'ifun, malaman hadisi sun ce da'ifi ne. Sannan haka a cikin hadisin akwai Muhammad ibn Abdullahi ibn Usaid, ko? To shi ma waɗansu malamai ma kamar Imamu Zahabi ya ce majhulun, ba a san shi ba. Shi wanda aka gani din, ai shi Amr ibn Wahab shi ya ce mana ra'aitu Muhammad ibn Abdullahi ibn Usaid izara kiba. Shi wanda yake hawa dokin wanda aka ba mu labari din, waɗansu malamai sun ce rajulun majhul, mutum ne wanda yake ba a san shi ba. Mun gane? To Allahu alamu. Shi sanya Muhammad Nasir da Albani a cikin Da'iful Adabil Mufrad ya ce da'iful isnad, Ibn Usaidin hada majhulu. Wannan Ibn Usaidin da ake ba mu labarin sa ba a ma san shi ba, da haka hadisin bai inganta ba. Mala ya ce babu man ahabba kitmana sirri wa an yujalisa Kulla qaumin fa ya'rifa akhlaqahum. Wannan babu zai karantar da mu man ahabba kitmanal sirr, wanda yake son ɓoye sirrin mutane. Wa an yujalisa kulla qaumin, amma kuma yana son ya zauna da mutane, fa ya'rifa akhlaquhum, dan ya san halayensu da ɗabi'unsu. Amma kuma in ya zauna cikinsu, ko da ya ji suna waɗansu maganganu, ba zai je ya yaɗa musu sirri ba. To yana matsayin wannan? Mun gane, wanda yake son zama cikin mutane amma kuma ba zai yaɗa sirri shi, in ya ga mutane yana so ya je zauna cikinsu don ya san ɗabi'unsu. To amma kuma ba zai tafi ya yaɗa sirrinsu ba, ba zai tafi ya yaɗa sirrinsu ba, ce suna kaza, suna kaza. To ina hukuncin wannan shi? Mala ya ce haddasana Abdullahi ibn Muhammadin قال حدثنا عبد الرزاق قال أخبرنا معمر قال أخبرني محمد ابن عبد الله ابن عبد الرحمن ابن عبد القاري عن أبيه أن عمر ابن الخطاب ورجلا من الأنصار كان جالسين، فجاء عبد الرحمن ابن عبد قاري فجلس إليهما، فقال عمر: إنا لا نحب من يرفع حديثنا. فقال له عبد الرحمن: لست أجالس أولئك يا أمير المؤمنين. قال عمر: بلى، فجالس هذا وهذا ولا ترفع حديثنا. ثم قال للأنصار: من ترى الناس يقولون يكون خليفة بعدي؟ فعدد الأنصاري رجالا من المهاجرين لم يسم عليا. فقال عمر: فما لهم عن أبي الحسن؟ فوالله إنه لأهراهم إن كان عليهم أن يقيمهم على طريقة من الحق. Wannan hadisin an karɓo shi daga Muhammad ibn Abdullahi ibn Abdurrahman ibn Abdulkari, shi kuma ya ce an abihi, ya karɓo daga mahaifinsa, anna Umar ibn Khattabi wa rajulan min al-ansari kana jalisaini. Ya ce wata rana Sayyidina Umar ɗan Khattabi da wani mutune, ya ce wannan mutune yana daga cikin mutanen Madina, su biyu sun kasance a zaune a wani majalisi. Suna nan zaune, faja Abdurrahman ibn Abdulkari, sai shi Abdurrahman ibn Abdulkari sai ya zo wurin, fajalasa ilaihi ma, shi ma sai ya zauna cikin su su biyun. Faƙala Umar, sai Umar ya ce masa: inna la nuhibbu man yarfa'u hadithana. Kai ka zo ka zauna cikinmu, mu fa ba ma son zama da mutunan da zai ɗaga labarinmu, ma'ana wanda zai ji abin da muke faɗa ya je ya faɗi a wani wuri, ba ma son zama da shi. Faƙala lahu Abdurrahman, sai Abdurrahman ya ce: lastu ujalisu ula'ika ya amiral mu'minina. Sai ya ce aini ba na zama cikin mutanen da ake kai musu labarin waɗansu mutane, ba ni da wata majalisa wanda nake zama inda zan je in ba da labarin ya amiral mu'minina, ya kai amiral mu'minina. Ƙala Umar, sai Umar ya ce: to tun da ka ce haka, bala, fajalis haza wa haza. Ya ce to in za ka zauna, tun da ka ce baka da wata majalisa inda kake zuwa ka zauna inda za ka ɗaga labari, to ka zauna da wani da wani. Sai ba shi sunayen waɗansu mutane. Sai ce amma wala tarfa hadisana, amma ko in ka zauna cikinsu su kada ka yadda ka kai labarinmu. Sun maƙala lil ansari, sai ya juyo ya tambayi wannan mutumin Madina wanda suke zaune, sai ya ce masa: mantaran nasa ya ƙulu da ya kunu alkhalifa ba'adi? Sai ke tambayar, sai ce: me kaji mutane suna faɗa wanda ya dangane da wanda ya cancanta ya zama khalifa a bayana? Fa'addada al'ansari rijalan min al-muhajirina.
Sai wannan mutumin Madina ya kirgo waɗansu mutane 'yan Makka cikin muhajirai, amma lam yusammi Aliyan, sai dai bai faɗi sunan Aliyu ba. Faƙala Umar, sai Umar ya ce: Famalahum an Abil Hasan? Me sanya mutane ba sa son Abul Hasan Aliyu kenan ya zama khalifa a bayana? Ce fa wallahi innahu la ahrahu, na rantse da Allah Aliyu shine ya fi cancanta a cikinsu, in kana alaihim, in ya zama shugabansu, an yuqimahum ala dariqatin min alhaqi, kuma idan ya zama shugabansu zai dora su akan tafarki na gaskiya. Haka sai na Umar ya faɗa akan wannan mutum, yake faɗa mashi game da Sayyidina Aliyu. To wannan shi ma idan da ba hadisin ya inganta dai ga abin da malam ya ce ya kulla babin su zai karanta, wanda yake son ya zauna cikin mutane amma kuma ba zai je ya kai labarin su wani wuri ba, babu laifi, yana iya wannan. Yana son ya zauna cikin kowane irin mutane don ya san halayensu da ɗabi'unsu, amma kuma ba zai je ya kai halayensu da ɗabi'unsu a wani wuri ba. Me manufar Imamul Bukhari da wannan babin shine waɗannan wurare, ƙauyuka ɗin nan wanda aka yi magana a kansu kenan, babu laifi ka iya zuwa ka zauna don ka san yanayin yadda mutane suke rayuwa da sauransu. Amma idan ka ga waɗansu abubuwa na aibinsu kuma kar ka je wani wuri ka faɗa. Mun gane? To amma sai dai shi asalin wanda aka kawo bai inganta ba, bai inganta ba, bai inganta ba. Muhammad Nasir bin Albani a cikin Da'iful Adabul Mufrad ya ambaci Muhammad ibn Abdullahi ibn Abdurrahman ibn Abdin Alƙari ko ya ce to wannan Muhammad ɗin shi ma majhulun, ba a san shi ba, ba a san shi ba. To in ka aka samu rawi majhul a cikin isnadi, to hadisi ya tashi daga ingantacciya ko ma hadisi mai rauni. Amma shi na amma shi wannan, waɗansu malamai suna ganin hadisin zai iya zama hadisi hasan, kamar Ibn Hibbana, shi yana kallon cewa an san mutumin kuma fiƙa ne ma. A Ibn Hajarin ma ya yi magana ya ce makbulun, ana karɓar hadisinsa shi da mahaifinsa. To har yake cewa huwa Abdullahi ibn Abdulrahman ibn Abdulkari al-Madani min ɗabaqatil wusta min at-tabi'in. Ba ma kamar yadda shi Albani ya rinjaya ya ce rajulun mashhur, ba a san shi ba, da zalika kana hadis da ifan jiddan, saboda wannan sai zaman to hadisin yana da rauni. Sai malam ya ce babi na gaba shi kuma zai magana akan babu at-ta'adati fil umur, ko kuma at-tu'adati fil umur, at-tu'adati fil umur. Babi na gaba shi kuma zai karantar da mu at-tu'adati fil umur. At-tu'adati shine bi a hankali a cikin dukkan al'amura. Ba a son gaggawa a cikin al'amura. Amma na al'umur suka ce al'umur ad-dunyawiyya, al'amura na duniya ake nufi, banda na addini. Na addini su ana son yin gaggawa a cikinsu. Ka samu kuɗi, to kai gaggawa ka ta aikin hajji. Lokacin fidda zakka yi gaggawa ka fidda. An kira sallah, yi gaggawa ka taho masallaci. To duk al'amura na addini su ana son yin gaggawa a cikinsu. To amma al'amura na addini wai na duniya wanda ba na addini ba, to ana son mutum ya zama mai bi a hankali. A nan kuma ba a son gaggawa. Gaggawa daga shaidan ne. Da aka duk abin da za ka yi wanda ba na addini ba, to ana son ka tsaya ka bi abin a hankali har ka ga cewa ka samu nasara akan wannan abu. Shine at-tu'adati fil umur. Mala ya ce haddasa Musa ibn Isma'il.
قال حدثنا أبو هلال قال حدثنا الحسن أن رجلا توفي وترك ابنا له ومولى له، فأوصى مولاه بابنه فلم يألوه حتى أدرك وزوجه، فقال له: جهزني أطلب العلم. فجهزه فأتى عالما فسأله فقال: إذا أردت أن تنطلق فقل لي أعلمك. فقال: حضر مني الخروج فعلمني. To wannan hadisin an samo shi daga Alhassan Basri, yake ba mu labarin cewa anna rajulan tuwaffiya ibnan lahu, a tuwaffiya wata raka ibnan lahu. An yi wani mutum, mutumin nan sai ya rasu, amma da ya rasu sai ya bar ɗanɗansa ƙarami. Tuwaffiya wata raka ibnan lahu wa maulan lahu, ya bar ɗansa da kuma wani maulansa. Maula shine bawan da ka ‘yanta. Ya bar ɗa, ya bar maula, su ne magadan shi kenan, ko kuma su ne wanda ya bari. Fa'ausa maulahu bi ibnihi, sai wasici ga maulansa ya ce, to ga ɗan ɗana nan, ka kula min da shi in na rasu. Falam ya aluhu, sai wannan maula ya ci gaba da kulawa da ɗan yaron nan bayan ya rasu. Falam ya aluhu, bai nuna kasawa ba wajen ba wannan yaro tarbiyya, hatta adraka, har yaro ya girma, wazawwajahu, ya ɗaura masa aure, ya masa aure. Mun gane? Ya tarbiyyantar da shi har ya girma. Da ya girma sai ya masa aure. To bayan da ya masa aure, ana nan ana nan, sai yaron nan ya ce ma shi wannan maula na babansa, ya ce mashi, faƙala lahu, ya ce: jahazni a lubil ilm. Ya ce masu, to ka shirya ni, ka yi mani guzuri, ka bani abin hawa in tafi in nemo ilimi. Shi yaron ya ce wa maulan nasa, shirya ni in tafi neman ilimi. Nan shirya shi yana nufin a sai mai dokin da zai hau, a ba shi kuɗin guzuri, sai ya kama hanya ya tafi neman ilimi. Fajahazahu, sai ya shirya shi, ya ba shi kuɗin guzuri, ya ba shi abin hawa, ya ce Allah ya kiyaye hanya. Fata aliman fasa'alahu. Yaron nan yana tafiya bai yi birki ko ina ba sai wajen wani malami. Ya tafi gidan wani malami, ya sauka gidan wannan malamin. Fasa'alahu, ya tambaye shi, ya ce to shi baƙo ne ya zo neman ilimi. Faƙali, sai ce mashi: iza a ratta an tanɗalika faƙulli u'allimka. Ya ce to ka zauna, amma duk ranar da ka tashi tafiya gida, to ka zo ranar zan karantar da kai wani ilimi wanda za ka riƙe kai aiki da shi. Mun gane? Haka malamin ya ce masa. Bai ci gaba da karantar da shi, sai ce dai ka zauna, amma duk ranar da za ka tafi to ka zo in karantar da kai abin da za ka je ka rayu da shi. Ana nan ana nan, faƙala, sai wannan yaro ya koma ya ce mashi: hadara min lil khuruj fa'allimni. Ce to alaga ta malam, ni lokacin tafiya ta yi, a sanar da ni abin da aka ce za a sanar da ni. Faƙala, sai malamin ya ce mashi: ittaqillaha wasbir wala tasta'jil. Aboku ya gaya mashi, ya ce na ɗaya dai, ittaqillaha, ka zama mai tsoron Allah, wasbir, ka zama mai haƙuri. Sai ya ce wala tasta'jil, kar ka zama mai gaggawa. Muhallin shaɗin kenan ko? Shine muhallin shaɗin. Wala tasta'jil, kar ka zama mai gaggawa. Qala al-hasan, al-hasan ya ce, waya al-hasan marwacin hadisin ku shine al-hasan al-basri, ya ce fi hadha al-khairu kullu, ya ce alkhairi gaba ɗaya yana cikin wasiyar nan. Duk wanda ya samu waɗannan abubuwan guda uku ya haye: taƙawa, haƙuri, Rashin gaggawa a cikin al'amura. Ya ce duk alkhairin duniya ya tattaru a cikin waɗannan. To shi ke na yaro ya ji wannan karatu sai ya tashi sai gida. Faja'a wala ya kadu yansahunna innama hunna salasu. Da haka da ya taho bai manta da wannan karatu ba, saboda ni innama hunna salasun, ai abubuwa uku ne kawai aka faɗa masa, kaga zai wahala ya manta. Falamma ja ahlahu, lokacin da ya zo gida, nazala arrahilatihi, sai ya sauko daga abin hawansa. Ai kaga lokacin da ya tafi ai masa aure ko, to ya bar matar gida, shi kuma sai ya tafi, shi kada ya tafi neman ilimi. To yanzu da ya dawo gidansu ya sauka daga kan abin hawansa. Falamma nazala dar, yayin da ya shiga gida, iz huwa bi rajulin na'imun, sai kawai ga wani mutum ne kwance, mutazahin anil mar'a wa idza imra'atuhu na'imatu. Sai kawai ga wani mutum ne gashi nan kwance, nan kuma gefe guda ga wata mata kwance. Yana dubawa, wa idza imra'atuhu na'imatu, sai ga mata shi ce kwance tana bacci. Shi wannan bai tsaya ya duba ya ga wani mutum ba ne ba, amma dai ya gane wannan mata shi ce kwance da wani mutum ne a ɗaki guda. To yana ganin haka, ƙala sai ya ce wallahi ma uridu ma an taziru bi hada. Ya ce ka wallahi ma uridu ma an taziru bi hada, me nake nufi idan ba na tsaya sauraron wannan mutumin sai ya tashi daga barci, sai ya zama wawa kenan. Ma uridu, me muke nufi, ma an taziru bi hada, me nake jira da wannan mutumin? Faraja ila rahilati, sai ya koma wajen dokinsa. Falamma arada an ya akuda saifahu saifa as-saif, yayin da ya nufin zaro takobinsa, kala sai ce ittaqillaha wasbir wala tasta'ji. Sai tuno karatun malam, ka ji tsoron Allah, ka yi haƙuri, kar kai gaggawa. Shikenan sai mai da takobinsa, faraja a sai dawo cikin gida. Falamma qama ala ra'asi, ya zo ya tsaya kan wannan mutumin. Ƙara sai shi ɗaya ƙara bijiro mishi ya ce ma an ta zuru bi hadha shay'an, wai me nake jira da wannan ne? Mutum ya zo ya iske shi cikin ɗaki. Fara ja ila rahilati, sai ya koma wajen dabbarsa. Falamma arada an ya akuda sayfahu, yana nufin ya ciro takobinsa, zakarahu, sai ya tuna da karatu. Faraja ilaihi, sai ya dawo. Falamma qama ala ra'sihi istayqadha ar-rajul. Da ya zo ya ƙara tsayawa kan wannan mutumin, sai mutumin nan ya farka daga bacci. Falamma ra'ahu wa thaba ilaihi fa'anaqahu wa qabbalahu. Falamma ra'ahu, shi mai baccin nan yana ganin sa, wa thaba ilaihi, sai ya firgige ya miƙe. Fa'anaqahu, ya kama wannan mutum ya rungume shi, wa qabbalahu, ya sumbance shi. Kusan kowaye? Eh? Wannan maulan nasa ne. Na kaga da ya kashe shi, da ya kashe maulansu. Wannan maulan na baban shi wanda ya bashi tarbiyya shi ne. To me ya kawo shi ɗakin? Malamai suka ce maula shi ma muharramin mace ne. Maula muharramin ta ne, da haka kamar babanta ne. Mun gane? Muharrami ne, kamar baban shi ne da suke da ita matar. Kaga da ya kashe shi, ya yi ɓanna ko bai yi ɓanna ba? Ta karatu ya fara aiki. Wasa aluhu ma asabta ba'ati, sai ya tambaye shi, ce yaro, to me ka samu bayan ka tafi daga nan? Ka samu ilimin? Ƙala sai ya ce asabtu wallahi ba'daka khairan kasiran, aiko na samu alkhairi mai yawa bayan na tafi daga nan. Asabtu wallahi ba'daka anni mashaitu laila baina saifi Wa bayna ra'asika salasa mira. Ya ce wallahi cikin daren nan na yi tafiya tsakanin kanka da takobi na sau uku. Sai na je zan ɗauko takobi in zo in sare ka, sai in tuno da karatun da na samu, sai in ƙyale ka, sai in sake koma, sai da aka yi haka har sau uku. Fa hajazani ma asabtu min al-ilmi an qatlika. Ci ba abin da ya hana in sare wuyanka sai abin da na samu na ilimi ɗin nan. Kun ga da yayi gaggawa me zai faru? Banna zai shi yasa ba a san gaggawa. A ga irin wannan ta taɓa faruwa da wani sahabi na Annabi sallallahu alaihi wasallam. An tafi yaƙi. Da aka dawo daga yaƙi, ya yi sauri yana so ya zo gida, kawai sai ya gama shi waje. Lafiya? Kawai ya zara takobi zai sare ta, ta nuna mashi cikin ɗaki. Kishi ya kama shi da ya ganta waje. Tambaye ta lahiya, ta nuna mai ɗaki. Yana shiga ɗakin sai ya ga maciji kawai ya haka. Yana sare takobi kawai sare wannan maciji. Shi ma nan take sai ya faɗi. Har marwacin labarin yana cewa ba a sani ba wa ya riga mutuwa tsakanin macijin da shi wannan mutumin. Aljani ne. Kaga da ya jawo mashi gaggawar da yi, amma da ya tsaya an ba a hankali za a fidda shi. Za mu zo mu ga wannan a nan gaba. To ba a son gaggawa a cikin al'amura na duniya. So ake abu al'amura a hankali. Kada mutum ya nuna gaggawa, wannan gaggawar za ta haifar mai da dana sani wani lokaci. Amma al'amura na addini su wannan ana so a gaggauta su. Amma al'amura na duniya to su ne ake so a dinga bi a hankali. Akwai ayoyi da dama wanda suke nuni mana zuwa ga haka. Har halittar duniya da Allah ya yi, an ce ya nuna mana haka. Domin Allah ta'ala ya halicci duniya cikin kwana nawa? Kwana shidda. Kwana shidda. Ya fara ranar Juma'a, sai aka ƙare Asabar. Lahadi ba an gama. Shi ne su Yahudawa saboda rashin ladabinsu suke cewa ai ya gaji ne, shi yasa ya tsaya ya huta. Da suka jingina ma Allah gajiya. Kaga wannan mummunar siffa ce. Da Allah ya so, cikin ƙiftawar ido an gama. Innama kana amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Da abin da Allah ce zama sai ya zama. To da Allah ya so hakan, hakan zai ci. Amma me Allah yake so mu ɗauka a matsayin saƙo? Sai Allah ya kwana shida ɗin nan ana nuna maka kai ma in za ka yi abu kar ka yi shi lokaci guda, a ka yi shi da fulani, sannan kuma ka ba a hankali. Shi yasa kwana shiddan ma za ga kwana biyu za a ce an yi kaza, kwana biyu kuma kaza aka yi, duk fulanin ne wannan. So ya zama to kana da filan ɗinka, sannan kuma a filan ɗin ka sanya natsuwa ka ba a hankali. Ɗan adam shi ɗaya haka ake so ya zama, al'umma gaba ɗaya haka ake so ta zama. Mu al'umman musulmi ne, to me plan ɗinmu, me tsarinmu? Muna da shi? Ba mu da shi? To me tsarinmu? Mu tsari mai kyau kuma mu sanya shi abu a hankali, kar a gaggawa a ce cikin shekara 2 ake so. A ai fulani shekara 50 shine bi a hankali ne ko wani abu kamar haka ne. In waɗannan suna cikin aiki da plan ɗin sun mutu, waɗansu sun zo su kuma sai su kama a ci gaba da yi. To amma da yake mu ba mu da tsari yanzu a Najeriya, ba ka da mutane marasa tsari sai wa? Sai mu. Zaman ƙasar nan Allah ne ya haɗa ta, kuma har yanzu da ikon Allah take zaune. Ana hasashen za ta iya rabuwa. Shi yasa yau Inyamurai suna da ƙungiya mai ƙoƙarin kafa ƙasar Biafra, suna ta yin abubuwa.
Suna da tutarsu, kai hakuɗi sun yi nasu. Jiya-jiyan nan sai ga Yaraba su ma sun kafa ƙungiya ta neman kafa ƙasar Oduduwa, su kuma suka kira ta. Sun yi zanga-zanga su a raba Najeriya, su a ba su ɓangaren su a matsayin ƙasar Oduduwa. Su ma suna nan suna ta shirye-shiryensu. Mu ne ba mu da wani tsari na koda ƙasar nan ta rabe ga yadda za mu. A kullum ba mu abin da muke cewa dole sai an zauna tare. Ta gani wanda yake duk ba rashin tsari ne wannan. Amma yau yadda aka ji suna wannan suna wannan, mu ma da sai a juma muna cewa mu ma ga ƙasar mu. In yau ta aka ce Najeriya kowa ta kama gabansa, mun san inda muka nufa. Kun gane abin da nake nufi? To ma ba mu da wannan. Kuma wannan shi yasa suke rena mu. Can kwanakin baya Inyamurai suka ce su sun kafa ƙasarsu, da haka sun ba duk wani ɗan arewa notice ya bar wurin. In ba haka duk abin da ya same shi, shi ya ja ma kanshi. Me ya faru? Da aka samu waɗansu matasa nan, su ma suka zo suka yi conference, suka ce to duk wani Inyamuri da ke arewa shi ma an ba shi notice, shi ma ya tashi ya naɗa kayan shi ya koma ƙasarsu. Ba su nema a zauna lafiya ba lokacin, sai aka fara neman sulhu. Amma da an yi shiru ba wanda ya magana, to wannan wulaƙancin shi za a ce wa mutanenmu da ke can. Amma da aka ɗan nuna musu cewa mu ma muna da ai su ma suna da mutane nan, to su ma sai su naɗa kayan su koma can. Su mutanen nasu nan su suka dinga buga musu ya suna cewa da Allah kowa mu zauna lafiya, sai ka ji shiru. To haka shi musulunci ya koya mana wannan. Mu ne dai ba mu da tsari, amma da kaji wani abu na shiririta to mu ne. Da kaji shiririta da shirme mutanenmu ne. Wai yanzu fa mawaƙi ne ya fito ya ce wai zai mu shugaban ƙasa waƙa, amma sai an biya. Kai Inyamuri zai wannan sakarcin ko bai rabe? Wai yanzu cikin 24 hours aka ce an tura mai miliyan 13, naira dubu dubun da ake tura. Ka ji dan Allah, mutane kamar sun waye, ashe ba a waye ba. Kuma in yayi waƙa kai nawa za ka samu a ciki? Shi abin da ɗaura kai mala ka su gane wannan wace irin al'umma ce. Wani sakare zai hito ya gaya mai Yarabawa haka su biye mai tura mai kwandala. Wani yamuri zai hito ya ce zai ba wani waƙa cikinsu amma sai an turo kuɗi. Duk ba za ka ji suna wannan sakarcin ba. Amma wai mawaƙi wanda Allah ta'ala mai ce mana ash-shu'ara yattabi'uhumul gawun, wai shi zai fito ya ce wai zai yi shugaban ƙasa waƙa, amma talakawa su za su biya waƙa. Da haka duk wanda yake masoyin shugaban ƙasa ne talaka ɗan Najeriya sai aƙalla ya turo naira 1,000 ya faɗa akawun nan ba ɗin shi. Kamun ka ce kwabo sai aka dinga tura kuɗi cikin awa 24 miliyan 13 ta shiga. Allah ya sauya. To sai ka kasu gane ina al'ummar ta nufa. Ba wani wanda zai tsawata ya magana ya ce ga abin da ya kamata a yi. Kuma inda za ka gane mu ba mu da tsari, yanzu abubuwa nawa muke da su a ƙasa wanda suke buƙatar kuɗi ɗin, ko mun ƙi taimakawa a yi su. Kaga wannan yana wani cewa mun ba abin da ba mu iya yi a Najeriya nan. Muna da kuɗin da za mu iya yi. Kawai mu inda muke kai kuɗinmu wurin shirme. Mu ba za ka taɓa jin mun saka kuɗinmu wurin da zai yi amfani ba. Da ka ji ma ɗin Bahaushe musulmi yana complain, to wajen addini ne, wajen addini ne. Amma wurin siyasa zai ba da kuɗi, wurin waƙa zai ba da kuɗi. Wai yanzu har wurin waƙa ake ba da kuɗi. Duk wurin wani shirme da sakarci zai ba da kuɗinsa. Amma da an zo harka addini an ce a kawo kuɗi, to nan zai complain, nan zai yi complain.
Jiya ma za a kunna ta ba
Na?
Ka gani? Nan zai yi complain, ya tsegume, ce ana ta ansa kuɗi. Ku duba masallatan yanzu, wata rana ina cikin masallacin Ƙero, an gama sallah. Dole da an gama sallah sai a kashe janareto, saboda ba da za a kuɗin da ake tara ba a sayan ba. So ana gama sallah da an ɗan ba da minti 2 haka sai a kashe. To an gama sallar isha'i sai aka kashe. To wani mutum ya taho haka, bai lura da wani ba, sai ya tuntube da shi. Sai kawai da jera cewa aikin banza, aikin wani mai ta tara kuɗi, janaretin ma ba za a yi kunnawa ba. Amma kullum sai a ce mu ba da gudunmuwa. So da ka ba da ba ka ba, ba Allah ka ba ba, to yanzu Allah kake ma faɗa? Eh, kada ka ba da dan Allah, to wa kake ma faɗa yanzu? Kuma shi da za a kirawo shi, a zagaya da shi, a zagaya da akwatin, a zo a buɗa ya ga abin da aka samu, da bai wannan maganar ba. Yan naira 20 20 cewa goma goma 50 kake gani ciki, an samu kuɗi masu yawa naira 100, sai can cikin kaga yan naira 500 guda biyu, da wahala ga naira 1000. Ya zo a zagaya da shi, a buɗe akwatunan, ya ga nawa aka samu, zai mamaki, amma zai faɗa. Amma idan da wani wuri ne ba wurin addini ba, ba ma zai damu ba, ba zai damu ba. Shi ya sanya muka zama abin tausi, ba mu da wani tsari, ba mu da wani fulani. Kuma in ka karanta tarihin duniya, duk al'ummar da kaga ta ci gaba, wallahi sai da taimakon ta tsari. Yanzu ba Yahuda ake gani su ne 'yan lelen duniya ba? To dama Allah ya faɗi, ya alamu da zahiran minal hayatin duniya. Tsari suke. Shekaru aru aru suka zauna suka ce, kai, duniyan nan fa an tsane mu, kullum muke shan wahala a duniya, ya za a yi? Suka tara masu iliminsu da masu tunaninsu, aka yi ta tsare-tsare, aka fitar da wani kundi wanda shi Yahuda suka yi aiki da shi har suka kawo inda suke a yanzu. Mun ba mu da wani kundi a duniya, ba mu da shi a ƙasashe ɗaiɗaiku, ba mu da shi a al'ummomin, ba mu da wani kundi. Haka nan muke rayuwa. So cikin al'amura duka ana son abu a hankali a cikin al'amura, kar a sa gaggawa. Zai da al'umma tana son ta yi tsari, to muna son mu yi tsari na kaza, to abu a hankali, kar a sanya gaggawa, a ɗauki shekaru a tsara a fi ha. Kai ma in za ka yi al'amarin ka, kakka ka zama mai gaggawa, ka zama mai tsari. Ko 'yan kasuwa muka kalla, in dan shi dan kasuwa Bahaushe, in shi zai investment, so yake da ya sa kuɗi yanzu, shekara mai zuwa kawai ya zama mai kuɗi, ya zama mai kuɗi. Amma za a ga Inyamuri ya taho daga kudu ya zo ya buɗe shago, yana bi a hankali, yana bi a hankali, da ka ba da 'yan shekaru sai ga ya zama mai kuɗi. Ba haka suke yi ba? Sai ga ya zama mai kuɗi. A hankali suke bi. Amma shi ɗan kasuwanmu da ya zo ya fara, kawai shi so yake kawai ya ji ya zama Alhaji ko ya zama oga shi ba. To wannan duk yana nuna mana cewa duk al'amarin da za mu bi shi a hankali. In mun ba a hankali, insha Allah ta'ala za mu samu nasara akan wannan al'amari. To shine abin da wannan babu yake karantar da mu a tuwadati fil umur. Wannan asarin ko wannan bayanin yana da inganci. Muhammad Nasiru ne Albani rahimahullahu ta'ala ya inganta shi a Sahihu Adabul Mufrad nashi. To sai ya ce wani babu ya sanya muku gaba? Na ya sake yin babi ko haɗewa ya yi? To bari mu ida shi tunda duk suna da alaƙa, sai mu tashi babu bagai idan mun taso. Malai ce haddasa Abu Ma'amar qala haddasa Abdul Waris qala haddasa Yunus an Abdurrahman ibn Abi Bakrata An Ashajji Abdulqais qala qala li annabi sallallahu alaihi wasallam inna fika la khuluqaini yuhibbuhum Allah. Qultu wa ma huma ya rasulullah? Qala al-hilmu wal haya'u. Qultu qadiman kana aw hadisan? Qala qadiman. Qultu alhamdulillahi alladhi jabalani ala khuluqaini ahabbahum Allah. Wannan hadisin an karɓo shi daga Abdurrahman ibn Abi Bakarata an Ashajji Abdulqais, shi kuma ya karɓo daga Ashajji Abdulqais. Ashajji Abdulqais wani sahabi ne. Shi ya sanya a wata nuska ɗin kuna ya sa muku a fil umur, a wata nuska ɗin za a ga babul hilmi wal anat aka sanya mashi, dan babukan sun bambanta, hadisan sun bambanta, babu alhilmi wal anatu. To amma na tunda ya sanya muku haka, mu bar shi haka ne. Ya ce shi Ashajji Abdulkais wani sahabi ne, shi ya yi jagorai mutanensu lokacin da suka zo wajen manzan Allah karɓar addinin musulunci. To ya ce lokacin da suka zo, ƙala li annabi sallallahu alaihi wasallam, manzan Allah ya ce mani, an ce su 14 ne suka zo bisa da wakai. Da suka zo, manzan Allah yana kallon su. Shi wannan Ashajji ibn Abdulkais da ya zo, sauran suna zuwa suka sauko daga raƙuma, suka saki raƙuman ba kawai suka zo suka zauna gaban manzan Allah. Sai shi ɗaya ya tsaya, ya je ya kwantar da raƙuman nan ya ɗaure su. Manzan Allah yana kallon shi. Bayan ya ɗaure su, ya buɗa kayan shi, ya ɗauko waɗansu kaya sabbi, ya cire na jikinsa, ya sanya wannan sabbin kaya, ya wanke jikinsa tsaf, ya shirya. Sai ya zo wajen manzan Allah ya tsugunna. Manzan Allah yana kallon shi. Yanzu me yayi? Ya ba a hankali. Su waɗancan sun yi gaggawa, shi kuma ya ba a hankali. Shi yasa ya sa addu'a da fil umur. To da ya zo wajen manzan Allah sai ya ce qala lin nabi sallallahu alaihi wasallam, manzan Allah ya ce mani inna fika la khuluqaini yuhibbuhum Allah. Kai wannan kana da waɗansu ɗabi'u guda biyu, Allah yana son su. Dan bayan yayi wannan, da ya zo ya zauna kuma bai zauna gaban manzan Allah ba, sai ya koma gefe ya zauna. Sai manzan Allah ya ce mishi kai wannan zo, sai ya dawo da shi kusa da shi. To a lokacin da yake gaya mishi wannan magana, ce kai kana da waɗansu ɗabi'u guda biyu, Allah yana son su. Kuntu ya ce sai na ce wa manzan Allah wa ma huma ya Rasulullah, waɗanne ne? Sai manzan Allah ya ce alhilmu wal haya'u. Kana da haƙuri, alhilm shine bi a hankali, wal haya'u kuma kana da kunya, saboda kunya baka zo gabana ba, sai ya koma gefe guda ka zauna. Kuntu sai ya ce ƙadiman kana au hadisan, manzan Allah waɗannan ɗabi'un haihuwa ta aka yi da su ko a nan duniya na same su? Shine ƙadiman, dama can haka Allah ya halice ni, au hadisan, koko sai da na zo duniya ba da su Allah ya halice ni ba, a nan duniya na same su. Ƙali sai manzan Allah ce ƙadiman, a haka Allah ya halice ka. Qultu sai ya ce alhamdulillahi allazi jabalani ala khuluqaini ahabbahum Allah. To na gode ma Allah da ya halicce ni da waɗansu halittu da waɗansu ɗabi'u guda biyu wanda Allah yana son su. Mun gane wannan ya nuna cewa akwai mutumin da za ga Allah ya halicce shi da wata ɗabi'a mai kyau, ba a nan duniya ba wai ƙoƙarinsa, haka Allah ya halicce shi. To wani shi kuma za a ga a duniya yake ƙoƙari yau da gobe ta hanyar jarabawa da addu'a da taka tsantsan sai ga ya samu wata ɗabi'a, amma asalin ba da shi Allah ya halicce shi ba. Shine hadisan ɗin. Ƙadim kuma wanda da shi aka halicce shi, to shi wannan Allah ya halicce shi da haka. Wani za a ga yana da kunya, amma ba wata makaranta ya je karatu aka ce mai kunya na da kyau ba. Wani za ga Allah ta'ala ya halicce shi mutum ne mai haƙuri, amma ba wai karatu ya zauna ba ya ji falala haƙuri, ya ji kaza na haƙuri, ya zama mai haƙuri ba. Haka Allah ya halicce shi. Wani za ga Allah ya halicce shi mai amana ne, Amma ba wani wuri je ji bayanin amana ba da haɗarin cin amana da sauransu. To wani shi kuma ba haka Allah ya halicce shi ba, amma saboda ya ji bayanai na haƙuri ko na amana, sai ya ƙoƙari ya ɗauki wannan ɗabi'a. Mun gane? Malaci haddasa Ali ibn Abi Hashim qala haddasa Isma'ilu qala haddasa Sa'id ibn Abi Aruba an Qatada qala haddasa mallakiyal wafda allazina qadimu ala nabi sallallahu alaihi wasallam min Abdul Qais. Qatada ya ce ya ba mu labari wanda ya gamu da wannan tawaga wanda suka zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama daga Abdul Qais. Wadda kara Qatada Aba Nadrata an Abi Sa'id al-Khudri. Sai Abu Qatada ya ambaci Aba Nadra, shi kuma ya ce daga Abu Sa'id al-Khudri kala ya ce kala kala Nabi sallallahu alaihi wasallam da Ashajj Abdul Qais. Manzo Allah ya ce ma Ashajj Abdul Qais, inna fika la khaslataini yuhibbuhum Allah. Kai kaukana da waɗansu ɗabi'u guda biyu, Allah yana son su. Sai ya ce alhilmu wal anat. Kana da haƙuri, kana da al'anatu. Al'anatu shine bi a hankali a cikin al'amura ɗin. حدثنا عبد ما حدثنا عبد الله ابن عبد الوهاب قال أخبرنا بشر ابن المفضل قال حدثنا قرة عن أبي جمرة عن ابن عباس قال قال النبي صلى الله عليه وسلم للأشج أشج عبد القيس إن فيك لخصلتين يحبهما الله الحلم والأنات كما النبايك يعني. حدثنا قيس ابن حفص قال حدثنا طالب ابن حجير العبدي قال حدثني هود ابن عبد الله ابن سعد سمع جده مزيدة العبدي قال جاء الأشج يمشي حتى أخذ بيد النبي صلى الله عليه وسلم فقبلها فقال له النبي صلى الله عليه وسلم أما إن فيك لخلقين يحبهما الله ورسوله. قال جبلا جبلت عليه أو خلقا معي؟ قال لا بل جبلا جبلت عليه. قال الحمد لله الذي جبلني على ما يحب الله ورسوله. Yace Ashajji ya zo yamshi yana tafiya hatta akhadha bi yadin nabi sallallahu alaihi wasallama, har ya kama hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suka gaisa. Kenan bayan ya zauna gefe guda, manzon Allah ce kai wannan zo, sai ya taso ta wajen manzon Allah. Da ya zo suka gaisa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, fa qabbalaha, sai kama hannun manzon Allah ya sumbanta. Fa qala lahu nabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya ce mashi amma inna fika la khuluqaini, lalle kai kana da waɗansu ɗabi'u guda biyu, yuhibbuhum Allahu wa rasuluhu, Allah da manzansa suna son su. Kala sai ce jabalan jubiltu alaihi, halitta ce Allah ya halicce ni da su, au khuliqa ma'i, ko bayan an halicce ni tare, ko au khuliqa ma'i, ko halitta ta aka yi da su. Nan jabalan jubiltu alaihi shine abin da za mu ce ma natural, abin da Allah ta'ala ya halicci mutum a kansa. Au khuliqa ma'i, ko halitta ta aka yi da su. Nan duk ta'akidi ne ma magana ɗaya ce. Ƙala sai manzo Allah ce la bal jabalan jubilta alaihi, a'a kai ɗabi'u ne wanda Allah ta'ala ya sanya maka cikin jininka. Ƙala sai ce alhamdulillah allazi jabalani ala ma yuhibbullah wa rasuluhu. Naka gode ma Allah da ya halicce ni da waɗansu ɗabi'u guda biyu wanda Allah da manzansa suna son su. Duka waɗannan hadisai na Ashajji hadisai ne ingantattu. Za mu ga dogon labarinsa a can gaba, tun daga zuwansu har zuwa waɗannan maganganu da manzan Allah ya faɗa a kan shi. Da kaga ana son at-tu'datu fil umur, ana son al'anatu, shine bi a hankali a cikin al'amura, kamar yadda shi wannan sahabi bai yi gaggawa ba da suka zo wajen manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ba a hankali, ya koma gefe guda ya zauna. Da manzan Allah ya kalle shi ya lura da natsuwar shi, sai ya ce ku kira wancan, sai a kira shi aka zo da shi gaba. Allah ya samu dace.
Idan Allah ya kai mu sati mai zuwa, za mu tashi babul baghi kenan, babin da zai magana akan albaghi. Abinda muka faɗa na daidai, Allah shi ba mu ladai, kurakuran da muka yi kuma Allah shi mana afuwa, shi ya fi mana baki ɗaya. A kira sallah. La ilaha illallah Allahu rabbul alamin. To alhamdulillahi, a nan za mu dakata. Idan Allah ya kai mu sati mai zuwa, za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Abinda muka faɗa na daidai, muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ba mu ladin. Kurakuranmu kuma muna roƙon Allah ta'ala shi mana afuwa ya yafe mana. Allah ka nuna mana gaskiya gaskiya ce ka ba mu ikon binta, ka nuna mana ƙarya ƙarya ce ka ba mu ikon guje mata. Halin da ƙasanmu take ciki na kashe-kashe da zubar da jini da satar mutane, muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya kawo mana ƙarshen wannan al'amari. Allah ya zaunar da ƙasarmu lafiya, mai mana da zaman lafiya da kwanciyar hankali. Akwai wani bawan Allah wanda ina ji idan ban manta ba satin da ya wuce mun sanya cikin addu'a, wanda aka tare su a hanyar Abuja, aka shiga da su daji. So abin sun samu jarabawa babba, suke roƙon mu sake sanya su a cikin addu'a. Domin ɓarayin da suka ɗauke su an yi magana da su, an tsaya kan miliyan 2.5. Kuma Allah ya taimake su suka yi sosin kuɗin nan suka haɗa su cif cif. To sai daga baya su waɗanda su ɓarayin suka kira su ta waya, suka ce to bayan kuɗin kuma su zo musu da sabon mashin irin kasiya ɗin nan, wanda shi kansa wajen 300,000 yake. To sai suka yi tunanin inda za su samu sabo mai kyau kuma mai sauƙi wanda za su kai musu don a sako musu ɗan uwa. To sai suka tafi Daura cewa can ana samu. Kuma Allah cikin ikon shi sun je Daura ɗin suna ƙoƙarin su saya. To saboda yadda aka ga alamun kamar hankalinsu ba kwance yake ba, su da natsuwa, suna ta sauri, sai kuma zargi ya shiga a kansu cewa ko ɓarayin ne ma. To kuma sai 'yan sanda suka kama su. To kaga kuma wani abu ne wanda sai an tsaya an ta 'yan bincike-bincike da sauransu. Yanzu suna hannun 'yan sanda. To kaga ana gudun gara sai aka fada gidan zago, kamar yadda Hausawa suke cewa. To muna roƙon Allah ta'ala ya sanya musu mafita.
Allah ya kuɓutar da shi wanda ke hannunsu, su kuma waɗannan na hannun 'yan sanda su ma Allah ya kuɓutar da su. A gane ba masu laifi ba ne ba, a sake su. Wannan shine addu'ar da suke buƙata. Muna roƙon Allah Ta'ala ya kawo musu mafita, ya fitar da su daga wannan ƙangi da suke ciki, ya sanya su ci wannan jarabawar. Aka sauran waɗanda aka kama tare da shi wannan ɗin, ana magana kamar su biyar ne. Muna roƙon Allah Ta'ala ya sanya musu mafita, ya kuɓutar da su, ya dawo da su zuwa ga ainihin danginsu. Su kuma dangin, Allah ya sanya musu natsuwa da haƙuri da dangana. Su kuma waɗanda ke cin, Allah Ta'ala ya amintar da su daga cutarwa waɗannan mutane, ya kare su da karewarsa. Sauran 'yan uwa musulmi wanda suke hannun irin waɗannan mutane, muna roƙon Allah Ta'ala ya sanya musu mafita. Akwai wani bawan Allah, shi ma ɗan Jibiya ne, yana ci ba mahaifinsa ma yana cikin 'yan agaji a Jibiya ɗin. Shi ma direba ne nan wajen gurbin ɓaure ɗin nan ɓarayi suka tare su ma suka shiga daji da su. To shi fa sun mai sara, sun sassare matuƙa, yana nan asibiti kwance a Katsina. To muna roƙon Allah Ta'ala ya sanya musu mafita, ya ba shi lafiya. Ana buƙatar kuɗi wajen naira 450,000 ko wani abu kamar haka nan na aikin da za a yi masa. To na gani ana ta neman gudunmuwa. Ga irin na ya kamata mutane su turo 1,000 ɗayansu, ba wurin mawaƙi ba. Allah ya ba su lafiya, ya sanya ya zama kafara a gare su. Fa subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillah.